Jafaru.
Wallahi lafiya lau, na shiga cikin damuwa. Tsoro na Allah. Tsoro na babanku ya zo ya tarar da ni a nan.
Me zai maka to? Babu abin da zai maka, ɗan shigo daga ciki mana.
Gaskiya ba zan iya shigowa ba. Ai zama ne akan kwana, ina zaune a wajen rijiya. Mutane har ana ɗauka ko jira ake in yi wuf in zo in ɗauki wani abun. Na ce a'a, nan ko ba su san buƙata ta akan ki ba ne.
Haka ne.
Yanzu ma kin ga dole sai na yi da gaske.
Allah, to ka ɗan shigo daga ciki mana.
In shiga daga ciki, ina a hakan ɗin ma ina abun nan. Yanzu ma sai na yi addu'a saboda maƙiya Allah mutane yanzu. Ba wahala an halaka ka, ba wahala an ɓatar da kai yanzu. A ce ka yi kaza ka yi kaza don ka samu kuɗi, sai ka ɓata. Ba wahala sai ki ga mutum ya yi radda bai san ya yi radda ba akan neman duniya. To, ka tara abin duniya kuma Allah ya aiko ka je. Me mutum zai ce da Allah ka ɓata akan neman abin duniya?
Gaskiya ne.
Kin ga ba yardar Allah ba yardar iyaye an sha ba sha.
Ni gaskiya ina son ka.
Na wuni.
Ban wani ba. Jafaru, me kake nan?
Na.
Dan ubanki. Jafaru, me kake nan?
Malam Abacada ne ce wai in zo.
Billahi lazi ka kiyaye ni, ka ji na gaya maka. Ka kiyaye ni. Bace min da gani.
Don Allah don Annabi. Ka gafarta min. Ka ji ƙaina.
Ai ka gama bararwa. Ai ka gama tona wa kanka asiri mutumin tun da har ka ɗaga hannu ka daki matarka ka ci mutuncinta ka kore ta. To me rage?
Wallahi baba na riga na san ba wanda zai ji kan mutum sai Allah, kuma ba mai gafarta mutum sai Allah. To amma dan Allah dan Annabi ka dafa min. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka asiri. Ina ƙaunarta.
Ai Allah ya rufa maka asiri kai kuma ka watsar.
To ai na gane rayuwa yanzu.
A haka kake gane rayuwar?
Ai na tuba na gane rayuwa.
A haka ka gane rayuwar kake lallabowa?
Kai mun gafara ka gafarce ni.
Allah ya gafarta mana baki ɗaya, bace min da gani.
Ka gafarta mun.
Bace min da gani. A'a. Ɗan kitika kitan kai. Bilali ka kiyaye ni.